Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau mun zo muku da wata sabuwar fa'ida a gare ku insha Allah, wanda in Allah ya yarda na san za ta birge ku wani daga cikin ku. In Allah ya yarda, duk wanda ya je gwada wannan amfani da wannan abun da za mu gabatar muku da shi, in Allah ya yarda zai ji daɗin shi kuma zai zo ya sanar da ni in Allah ya yarda. To insha Allah mu je cikin bidiyon.
To sai mace ta yi ƙoƙari ta je ta samo man kwakwa. Jama'a, man kwakwa shine ake ce masa zait jauzul hindi. Wato daga cikin fa'idar man kwakwa, malamai sun binciko sun gano yana daga cikin fa'ida, Allah ya albarkace shi da darajoji kusan 10. Duk matan da take yawan shan man kwakwa, yana warkar da cutar da yake bin jini, kuma yana warkar da cutar da yake mahaifa da cutar da yake cikin mutum. Yanzu haka in mace za ta sha man kwakwa, duk wannan matsalar infection, in mace za ta dinga shan man kwakwa kaɗai, to da izinin Allah duk abin da yake damunta Allah zai warkar da ita. Kai, hatta matsala na rashin gani na ido, in za ki amfani da man kwakwa za ki samu sauƙi. Ƙaiƙayin kai. Sannan idan mace tana yawan ba ma ɗanta man kwakwa, yana sa ma yara kaifin ƙwaƙwalwa da saurin gane magana. Ina da wata 'ya, shekaranta 1.5, amma yanzu in tana magana ko ke ba za ki kare ba, za ki fita a iya magana ba. Ƙanƙanwa, ba ta kai shekara 2 ba, shekaranta 1.5, amma in tana magana, ba ta cika shekara 1.5 ba, amma ta san komai. Ina wuni, ina kwana, ina jin yunwa, zan sha tea, sai ka dawo abba, zan shiga mota, duk ta iya, ƙanƙanuwar yarinya. Sai daga baya na gane cewa man kwakwan da suke sha yana taimaka ma yara wajen kaifin hadda. Man da safe ki bashi ya sha, da rana. Yanzu in ke kina sha, abubuwa da yawa da kike ji, wallahi kin daina zuwa likita. Mahaifina, wallahi na bashi man kwakwa ya sha, yake min wallahi rabon da ya je ya fi shekara, ya fi 80, wallahi fi shekara 80 a duniya. Ce min wallahi rabon da ya ji daɗin jikinsa ya daɗe. Wani ban Allah da na sa shi ya je sai man kwakwa a Dubai, cokali 3, ya ce min wallahi yanzu ya waye gari fitsarinsa ma ya canza. To duk waɗannan abubuwa muna so ne mu karantar da ku kuma ku san su. Shi hidiman karantarwa na jinya daban, kasuwancin magani daban. Ai ko a asibiti, a likita, ai akwai likita ya karanta magani ko, amma pharmacy daban ko? Haka ne ko ba haka ba ne? Waɗannan su ne abubuwan da ake so. Alhamdulillah.
To insha Allah, kamar yadda ne kuka ga wannan bidiyon namun, Allah ya na san cewa na san ya birge ku gaba ɗayan ku. Kuma idan ya birge ka, dan Allah kada ka manta da ka danna mana alamar like da take kasan bidiyon nan. Sannan kuma dan Allah in kana ka danna mana alamar subscribe domin kai ma ka riƙa samun shirye-shirye makamancin haka wanda za mu riƙa dora muku a nan gaba. Kuma sannan kuma wannan alamar subscribe da za ka danna da ƙararrawa zai ƙara mana ƙwarin gwiwa don ganin cewa mu san kuna buƙatar abubuwa makamancin haka, sai mu riƙa kawo muku su insha Allah. Kuma za su matuƙar birge ku in Allah ya yarda, kuma za su amfani ku sosai.